Idan ya kai ₦5,000 za ka danna cash out, sannan za su baka dama kai cash out. Wannan shine dokan su kenan. Idan har bai kai ₦5,000 ba, ba hali ka cire. So bari ku kalla transaction dina. So kamar da kuke gani, gashi nan, wannan na farko inda na sa kuɗi na cire, da kuma inda na samu referral bonus na cire ₦5,000. Gashi nan kuna gani, ₦5,000, na tura 4900 zuwa account ɗina kamar yadda kuke gani. So wannan legit hanya ne. Akwai limit na transaction ɗinka wanda yake nan a wannan account ɗin, saboda idan ka yi create account tier 1 ne, akwai tier 1, akwai tier 2, akwai tier 3. Assalamu alaikum yan uwa. Kafin na ce komai, idan har ka san baka samu kuɗi da wannan abun ba, to yanzu ka dage ka samu kuɗi da wannan abun, saboda wannan shine the most simplest way wanda ake samun kuɗi a online. Ban taɓa samun simplest way na samun kuɗi online sama da wannan ba. Ok, yanzu bari na yi muku bayanin yadda wannan aikin yake tafiya. Normally website ko kuma in ce application ne, sabon application ne wanda suke neman mutane referrals. Idan mutum ya kalla bidiyon nan daga farko zuwa ƙarshen, Allah yadda zai samu kuɗi da wannan application ne. Za su suna neman referrals ne, suna neman mutane ne. So za su yi amfani ta hanyar referral inda za kawo musu mutane zuwa wannan application ne. So duk mutum ɗaya wanda ka kawo, za su baka ₦500. Amma wannan ₦500 ɗin ba za su baka dama ka yi withdraw ɗin ₦500 ɗin nan ba, dole sai ta kai ₦5,000. That means kenan kowane mutum da idan bai yi invite na mutum 10 ba, ba hali ya withdraw. Amma idan har ka invite na mutane suka kai mutum 10, kana da damar da za ka yi withdraw na ₦5,000. Sannan kuma na ₦5,000 ɗin za ka iya withdraw ɗinta instantly, sannan kuma za ka tura ta zuwa bank account ɗinka instantly. Wannan abu ne mai sauƙi. Kawai abun da kake da buƙata shine ka nitsu ka kalla bidiyon nan daga farko zuwa ƙarshe. Amma kafin mu kai zaga bidiyon namu, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin, ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi wal. Hakan zai baka dama da zarar mun ɗaura bidiyo za ka samu sanarwa. So yanzu bari mu je kai tsaye cikin wannan bidiyon na nuna maka yadda za ka yi rijista da kuma yadda za ka samu, yadda za ka yi har ka fara samun wannan referral bonus ɗin. Ok yan uwa, bari mu je zuwa cikin bidiyon namu yanzu. Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani, wannan ₦5,500 wannan duka an samu ne daga hanyar referral bonus. So wannan sabon application ne wanda zan nuna mana. Na san yana da matuƙar amfani sosai, mutane za su ji daɗin amfani da wannan application ɗin sosai da sosai. Wasu da yawa wanda suke cikin Telegram channel ɗina sun riga da na san wasu kan masu riga da sun yi withdraw a cikin wannan application ɗin. Akwai link da zan ajiye mana a description wannan bidiyo wanda da zaran ka danna shi zai kai ka inda zaka samu complete bayanai yadda zaka yi register da yadda zaka yi sign up. So wannan shine yadda zaka yi register da kuma yadda zaka samu sign up bonus. Wasu suna reply ba su samu ba da kuma sauransu dai. So yanzu gashi da yadda mutum zai register. Da zaran ka zo ka danna link ɗin, ka yi download application ɗin, zaka sa phone number, sannan kuma za su tura ma da OTP kamar yadda kuke gani. Yanzu bari mu jira OTP ɗin ya zo. So kamar yadda kuke gani, ga OTP ɗin nan sun turo a ɗayan wayan. So za mu danna verify. Anan za su buƙaci da mu sa first name, last name da kuma date of birth, sai mu zaɓi gender. Wannan application ne wanda zaka samu kuɗi da shi sosai, kar ka yi wasa da wannan application ne. So da zarar mutum ya zo zai sa suna, first name, last name da date of birth kamar yadda sunan shi yake. So da zaran ka zo ka sa, zaka zo zaka sa gender, ka danna done, sannan next. Za su buƙaci da ka ɗauki selfie. Kasancewar ba riga jikina, na yi skipping na wajen ɗaukan selfie, na riga da na ɗauka. So yanzu zaka zo ka yi selecting na codes guda shida wanda zaka yi amfani da su wajen login da dai sauransu. So daga sama nan zaka kalla sun baka account number. Zaka yi amfani da wannan account number sai ka sa kuɗi ₦500 a ciki. So wannan ₦500 ɗin, kar ka damu, zaka iya cire ta. So yanzu za mu je PalmPay. Ka yi amfani da mobile application kamar su PalmPay ko Kuda ko wani application dai wanda zai fi, wanda ba mobile app dai wanda ka san da zaran ka tura kuɗi zai shiga direct. So idan ka zo zaka sa, sannan sai ka tura ₦500 zuwa wannan bank account ɗin. So idan bari yanzu bari mu tura. Kamar yadda kuke gani, yanzu na riga da na tura ₦500 cikin wannan account ɗin. So idan har ka sai ka dawo cikin wannan account ɗin. So idan ka danna send money, za su baka dama inda zaka yi creating na PIN naka. So sai ka zo sai ka yi creating na transaction PIN ɗinka guda huɗu. Za su ga example na transaction PIN yadda mutum zai creating. Za su nuna ma tips for creating a safe PIN. Wannan duk wannan ne. Okay, sorry, na yi mistake, bari na sake sawa. Yau okay, sannan sai mu danna create PIN. So idan muka tura wannan kuɗi ₦500, idan muka zo za mu yi withdraw ɗin su, za su suna charges ₦5. So idan ka zo withdraw, ba wai za ka yi withdraw ɗin 500 ba ne ba, za ka yi sending money, za ka sa 495 naira. So kaga za su ɗauki ₦5 kenan, sai ta cike ₦500. So gashi dai har yanzu ₦500 ɗin da muka tura bata sauka ba tukunna. So bari mu ɗan jijjira kaɗan dai. Yauwa, ga ta nan ma har ta sauka. So da zaran ₦500 ɗin ta zo, kawai za mu zo za mu zaɓi banki. Babu Kuda Bank a nan idan za ka tura kuɗi. So zan yi amfani da PalmPay. Zan yi amfani da PalmPay na tura kuɗi. Idan ka zaɓi sunan banki, ka zaɓi account number, sai sannan suna, sai sunan ya fito maka daga ƙasa. So kamar yadda na ga muku, zaka sa 495 naira ne zaka tura, sannan sai ka danna 11, zaka sa pin ɗinka kenan. So sannan sai ka zo ka yi confirming na pin ɗin da ka sa kenan. So zai ɗan yi processing haka normally yadda suke yi. So da zaran sai ka danna view receipt, sannan sai ka danna back daga sama. So da zaran ka danna back, ka dawo baya, ka kalla ka yi transaction, ka tura ₦500, sannan kuma ka cire 495 naira. So daga nan za su yi maka activating ɗin account ɗin. Ka sani, idan har baka yi transaction akan wannan account ɗin ba, ko da ka yi referral, ba za ka samu kuɗi da wannan account ɗin ba, shine kawai. So daga nan za ka zo ka ɗauki referral link ɗinka. Sannan wajen referral link ɗinka, gashi nan za su nuna maka yadda za ka yi inviting na mutane. So za ka zo social media, sai ka yi copy na link ɗinka ko kuma ka tura link ɗinka zuwa wani platform na social media. So kamar yadda kuka sani, kowane tsarin invitation akwai dokokinsu wanda za ka bi. So kamar su waɗannan tsarin su, dole ne sai ka zo ka tara, dole ne sai ka tara, ba za su baka dama ka yi withdraw ba, dole sai wannan kuɗin da ka tara ɗin ya kai ₦5,000. Yanzu zan nuna muku withdraw ɗin da na yi ne. So wannan bayan na yi withdraw ne, balance ɗin da ya rage a wajen withdraw ɗin kenan. So zan zo in ƙara wanzu wannan ma ina idan ya taru daga ƙasa, dole sai ka invite na mutane 10. Inda kuka kalla gefen invite friend, invite your friends ɗin nan, akwai inda aka sa cash out. So idan ya kai ₦5,000, zaka danna cash out, sannan za su baka dama kai cash out. Wannan shine dokan su kenan. Idan har bai kai ₦5,000 ba, ba hali ka cire. So bari ku kalla transaction ɗina. So kamar da kuke gani, gashi nan, wannan na farko inda na sa kuɗi na cire, da kuma inda na samu referral bonus, na cire ₦5,000. Gashi nan kuna gani, ₦5,000, na tura 4900 zuwa account ɗina kamar yadda kuke gani. So wannan legit hanya ne. Akwai limit na transaction ɗinka wanda yake nan a wannan account ɗin, saboda idan ka yi create account, tier 1 ne, akwai tier 1, akwai tier 2, akwai tier 3.